بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, saƙo ne wanda mun saba faɗa kuma ba za mu fasa faɗa ba, cewa idan muna so wato Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saurari al'amuranmu, wallahi tallahi dole sai mun koma gare shi. Domin al'amarin ƙasar nan, idan ka ɗauki abubuwa guda huɗu da suke faruwa, wato hankalinka zai tashi ƙwarai da gaske, domin alamu suna nuna har yanzu ba a kamo bakin zaren da za a warware matsalolin nan ba. Na farko dai, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Allah ya ce ka ce musu wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu wallahi ina kusa da su, lalle ina kusa da su. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni yayin da ya kwarma min kira. Sai Allah ya ce falyastajibu li, ka ce su amsa kirana, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, tabbas in suka yi haka za su samu shiriya, za su samu rabo. Wani zai ce menene dalilin da yasa malam ka kawo wannan aya a farkon wannan magana taka? Eh, abin da yasa na kawo ta, ina so ne in nuna mana na farko dai dukkan mu mun yarda, tunda mu musulmi ne, mun yarda cewa maganin matsalar mu shine Allah, maganin damuwar mu shine Allah. Waɗannan 'yan siyasa da waɗannan mutanen, wallahi tallahi ba za su yi mana maganin matsalar mu ba. Wannan kan ko na yarda ko ban yarda ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, haka maganar take cewa wallahi ba su isa su yi mana komai ba akan wannan al'amari. Mu koma ga Allah shine babbar mafita, sannan mu ci gaba da faɗakar da su, mu ci gaba da jan hankalinsu har Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da hankalinsu ko kuma ya sauke su ya kawo mana waɗanda suka fi su alkhairi. To wannan shine. To amma komawar mu ga Allah kuma, mu sani cewa in ba mu koma da gaske ba fa wallahi Allah ba zai saurare mu ba. Shi yasa ya ce idan suka tambaye ni game da suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa da su. Eh, kuma ina amsa kiran duk wanda ya kurma min kira. Dan haka su fara amsa kirana kuma su yi imani da ni kafin wato na karɓa musu ko na amsa kiransu. Ina so mu sani cewa wallahi tallahi duk wani munafiki a ƙasar nan da ya kai ya komo, idan Allah ya ga dama yau zai iya maganin shi. Domin idan masifa kake ji da tashin hankali da matsala da kangara da bankara da jin cewa kai ka isa ka kai ka komo, wallahi baka kai Fir'auna ba. To Fir'auna babu irin shegantakar da bai yi ba. Ya ce shi Ubangiji ne, ya ce shi ne ma Allah babba. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Allah ya ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Fir'auna ya tara jama'a ya ce musu ni ne Ubangiji maɗaukaki. Allah ya ce na damƙe shi ban bar shi ya sha ba. Amma fa wallahi kafin Allah ya kama Fir'auna, malaman tafsiri suka ce sai da aka yi shekara 40. Annabi Musa da kansa yayi addu'a da shi da jama'arsa cewa ya Allah innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamuna wa sabila al-mujrimina.
Annabi Musa ya addu'a cewa Allah, kai ka ba wa Fir'auna da shi da jama'arsa duk abin da suke tunƙaho da shi. Allah, ka shafe dukiyarsu da suke tunƙaho da ita, ka ɗaure zuciyarsu akan kafirci. Yana rufe bakinsa Allah ya ce an karɓa muku addu'ar. Amma malamai suka ce sanda aka yi shekara 40 sannan aka hallaka Fir'auna. Sannan mu dawo, Fir'auna ne ya yi kira, ya hau duro a cikin jama'arsa. Faqala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin laula unzila alayhi aswiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fa'ata'uhu innahum kanu qauman fasiqina. Ya hau duro ya ce shi kan wai mulkin Misra ba nasa ba ne, inji Fir'auna. Kuma wannan ƙoramu da kuke gudana, da suke gudana, ba daga ƙarƙashina suke gudana ba. Afala tubsiruna, Fir'auna ya ce shin ba kwa gani ne? Am ana khairun, shin ni na fi alkhairi ko kuma wannan alladhi huwa mahinun, wanda yake wulakantacce, wai Annabi Musa. Wala yakadu yubinu, ko bayanin ya zo ma baya iyawa, bakinsa a harɗe, baya iya bayanin da za a fahimce shi. Eh? So kaga duk wulakanci Fir'auna yayi wa Allah, yayi wa addini, yayi wa musulunci, yayi wa annabawa, amma daga ƙarshe me ya faru? Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cewa Fir'auna ya bi Annabi Musa akan zai je ya halaka shi. Nai Musa ya hau ya shiga cikin ruwa, Allah ya bashi umarni ya daki ruwa zai tsage, ya daka kuma ya tsage, kuma sannan daga ƙarshe Nai Musa suka haye da shi da jama'arsa, Fir'auna ya zo bai iya ruwa ba ya shiga, kuma daga ƙarshe Allah ya halaka shi a gurin. To duk ƙarshen alewa ƙasa jama'a. Ƙasan nan ba man fetur, man fetur ya yi tsada. Shugabannin nan suna gani sun ƙi su ɗauki wani mataki na kawo ƙarshen wannan fitina da yau take damun al'ummar, wanda wannan ba ƙaramar masifa ba ce a ce ana gani al'amura sun ƙi su yi saiti kuma babu wanda yake damuwa da rahin saitinsu. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne da tashin hankali, wanda ya kai a ce duk abin da ya kamata a yi don a samar da wannan yanayi ya kamata a ce an yi shi domin a zauna lafiya, amma aka ƙi a yi abin da ya kamata. Ga fetur ɗin nan ya zama ya gagari kundila, mutane suna ji suna gani ba za su iya saya ba, ko kuma soda sun saya ba zai musu amfani da suke buƙata ba saboda tsadarsa. Ga wutan NEPA ta gagara. A cikin 'yan majalisar mu kaf sai ƙalilan suke iya tashi su bayani akan cewa matsalar da al'umma take ciki a ƙasar nan ta kai inda ta kai, ya kamata a waiwaito a kalli jama'a a kuma sassauta musu halin da suke ciki. Muna addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, Allah kuma ya taƙaita mana wannan masifa, Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana agaji da tallafi a cikin al'amuran mu baki ɗaya. Iya saƙo ne nake so in ja hankalinmu a kai na cewa mu koma ga Allah, mu yi addu'a, ko mu jira lokaci da zai zo domin duk wanda bai mana ba ko ba mu gamsu da jagorancinsu ba, da wannan yatsar tawa da taka da ita za mu sauke shi mu ɗora wanda ya mana. Wannan shine a taƙaice. Sauran bayanai za su zo, wannan abin nan so min taɓe ne kawai na mana flashing ne domin bayanai za su ci gaba da biyowa baya akan matsalolin ƙasar nan, musamman yanzu matsalar wutan NEPA da matsalar fetur wanda ita tafi addabar 'yan Najeriya, kuma ana ji ana gani an ƙi a ɗauki mataki a kanta. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare ka, kuma ka ba mu ikon gyara matsalolinmu tsakaninmu da kai, sannan kuma ka amsa mana addu'o'inmu ka mana maganin waɗannan al'amura da suke faruwa da mu. Hadha huwa ma indi billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya datar da mu.